Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Cikin nasara na gagari dankon da muka mukaina yayi wa bakina. Domin kuwa na samu damar rabe haƙorana ɗaya sama ɗaya ƙasa daga ɗaurin huhun goron da aka yi musu. Tamkar an katse min jijiyoyin bakina duka, ta yanda na ɗaga harshe na cikin wata raunananniyar murya na ce da ita, Haidar ya mutu ko? Bai mutu ba, amma yana buƙatar addu'arki, domin ban ga amfanin ɓoye miki abin da zaki ji daga baya ba. Ki yi hanzarin ƙarfafa kanki saboda mu yaƙi bala'in da yake ƙoƙarin tunkaro mu ta ƙarfi, domin Muktar da matarsa sun gama kwashe kayansa daga gaban ma'aiki. Kuma har abada ba za mu rama abin da suka yi mana ba, sai dai idan mun je lahira. Allah ya yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata mana. Me ya faru a cikin su? Waye da alhakin halaka min rayuwar yaro na? Umma ta miƙe cikin sauri ta fice daga ɗakin. Wata nurse ta matso kusa da ni tana faɗin, ki yi haƙuri, insha Allahu yaron ki zai samu lafiya. Kawar da kaina kawai na yi gefe, zuciyata cike da ɗokin son jin wane ne ya cutar min da Haidar a cikin su. Domin dukkaninsu babu wanda ba zai iya aikata wannan rashin imanin ba. Duk da wani gefe na zuciyata yana sanar da ni Barira ce ba Muktar ba, amma kuma ina ji a raina ko da ita ce to su biyun suka aikata min laifi, kuma su biyun zan yaƙa saboda shi aka damƙa wa yaron ba ita ba. Na daɗe ina ta jujjuya maganganun a cikin zuciyata inda nake ta hasko abin da aka yi wa Haidar a ido na tamkar a gabana ake yi. Babu shiri na rintse idanuwa na cikin ƙarfi na furta, no, wallahi ba zai yiwu ba. Haidar ɗina ba zai aikata wannan mummunan aikin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muryar da na ji a tsakiyar kaina ta sa na yi hanzarin kawar da kaina tare da fashewa da wani sabon kukan da ban san dalilin yinsa a lokacin ba. Gaisawar da na ji yana yi da Inna Kulu faram-faram cikin mutunta juna, hakan ya sa na yi jarumtar saka ɗayan hannuna na goge gefen fuskata wanda ke ta tsiyayar da ruwan hawaye daga kwarmin idona zuwa shimfiɗar filan da nake kwance. Ƙamshinsa ya sa na ji wani zir a jikina, duk da ina ji a raina ba zan iya juyo da kaina na kalle shi ba, amma tabbas na ji daɗin zuwansa kuma na yi farin ciki da jin motsinsa a kusa da ni. Ya jikin naki? Ita ce tambayar da na ji yayi, wacce nake da tabbacin da ni yake ba da kowa ba, amma ban iya amsawa ba balle na juya na kalle shi saboda kunyar abin da Haidar ya aikata nake ji, wanda nake da tabbacin ya ji komai shi yasa ya zo duba ni. Zaituna, an zo ganin ki ko barcin kika koma? Zancen Inna Kulu kenan a saman kaina bayan ta leƙo fuskata domin ta gani da gaske idan baccin nake yi. Hada idan da muka yi ne yasa ta yi saurin kama ni da nufin tayar da ni zaune. Ban ba ta kunya ba na miƙe kamar yadda take muradi. Sai ta gyara min zamana na daidaita, sannan ta saita min hannuna ta yanda ruwan za su shiga jikina da kyau. Ta shiga jera min sannu kafin ta ce, bari na haɗa miki shayi ko babu yawa ki kurɓa. Saboda yunwar kwana biyu ba ƙanwar uwar kowa ba ce, don ma kina zuƙar ruwan bature ne, ai da ba a yi kiɗan da rawar ba. Kwana biyu, tambayar da na jefi kaina da ita kenan a cikin zuciyata, saboda ban san komai ba tun daga lokacin da na faɗi a ofishin likita. Hannuna riƙe da zuciyata da ke barazanar watsewa. Karɓi ki sha ko na baki da kaina. Inna Kulu ta dawo da ni daga duniyar nazarin da na lola. Idona akan kofin sannan na ce ina so na wanke bakina. Baya min daɗi, ɗacinsa nake ji. Ta yi min brush da kanta sannan na kuskure bakina. Na karɓi kofin da ɗaya hannuna ina ƙoƙarin ajiyewa a gefena. Cikin sauri MD ya tare kofin da ke ƙoƙarin faɗowa ƙasa har shayin ya fara zuba. Oh Allah, sannu kin ji? Ubangiji ya baki lafiyar ki Zaituna. Inna Kulu ta faɗa cikin jimamin da ya sa ta riƙe haɓa tana kallon mu ni da shi. Amin ya ce da ita kafin cikin sanyin murya ta ce da shi, don Allah ka bata shayin ko za a dace ta sha kafin na je ganin Haidar na dawo. Dan Habi tana can wurinsa, kuma na san yanzu ya tashi daga barcin da na baro yana yi. Kansa kawai ya ɗaga mata yana murmushi mai sauti, wanda na saci kallonsa ta gefen ido kafin na kawar da kaina. Kujerar da ke gaban gadon ya janyo, ya je ta dab da ni sannan ya zauna riƙe da kofin a hannunsa. Zaituna, da sauri na kai kallo na akan fuskarsa saboda mamakin jin suna na raɗau a bakinsa. Wani lum yayi da idonsa, babu shiri na ɗauke ƙwayar idona da ke cikin nasa idan. Kawar da kaina gefe na yi saboda ba zan iya jurar haɗuwar idanuwan mu wuri ɗaya ba. Karɓi ki sha kada ya huce. Yayi magana cikin wani salon murya tamkar mai yin raɗa. Kasa musawa na yi, kai tsaye na karɓi kofin na kai bakina. Ɗan kurɓa na yi a hankali sannan na nemi ajiye shi inda ya so faɗowa da farko. Da hanzari ya kai hannunsa ya damƙe kofin da hannuna duka a wuri ɗaya.
Wani iri na ji a jikina ta yadda gaba ɗaya jikina ya hau rawa tamkar an jona min shokin. Murmushi ya yi mai sauti sannan ya zare kofin daga hannuna ya miƙe. Mamakin abin da zai yi ya sa na bi shi da kallo. Aiko babu zato ya tallafo kaina ya ɗora min kofin a baki. Idona a kansa na fara ƙoƙarin ture kofin tare da datse bakina. Kai ya fara girgizawa alamun kada na ƙi sha. Muryar Umma da na jiyo ta sa na yi hanzarin zuƙe shayin ina mayar da numfashi a wahale saboda tsoro da fargabar abin da zai je ya dawo idan ta ganni da shi a yanda muke. Bai koma ya zauna ba har ta iso jikin gadon tana cewa, idan ruwan sun ƙare za ki je ki yi wanka, kwana biyu kina ta fama, yana da kyau a ɗan watsa ruwa ko? A rarrabce ya duka har ƙasa yana gaida ta, sannan ya miƙe yana nuna mata ledojin da ke ajiye a gefen gadon, waɗanda ni ma ban lura da su ba har sai da ya nuna. Kallon kayan ta yi babu yabo babu fallasa, sannan cikin sauri ta ce da shi, dama baka wahalar da kanka ba ai, saboda ta ji sauƙi, kuma insha Allah da wuri za a sallame su duka ba sai an yi ta ɗawainiya ba. Ya ce babu komai Umma, ai yi wa kai ne, fatan mu kawai Allah ya ba su lafiya. Amin amin, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Cewar Umma kenan tana ƙoƙarin shigowa cikin gadon bayan ya fice. Idona a kanta ba tare na nuna na gano canjin yanayinta ba na ce, ya jikin Haidar ɗin? Ina so na gan shi Umma, kuma dan Allah ki sanar da ni a cikin Muktar da Barira wane ne ya yi masa wannan aika-aikar. Zama ta yi akan kujerar da MD ya tashi sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, ko ba a faɗa ba aikin san wannan la'alanniyar yarinyar ce, diyar tsiya haihuwar tsakiyar rana, wacce da haihuwarta duniya gara barin cikinta. Na rantse da girman Allah ko kashe ta na ga an yi gaban idanuwana ba zan taɓa daina jin tsanarta a raina ba. Ke shi kansa bakin ɗan iskan lusarin mijin nata har duniya ta jingine ba zan daina masa tofan alatsi ne ba, saboda dukkan abin da aka yi musu a duniyar nan ba zai kai rabin abin da suka aikata ba, don duk lalacewar matarsa ya fi ta laifi, saboda da ya tsaya ya kula da amanar da Allah ya bashi da hakan bai faru ba. Duk da ba a isa a raba bawa da ƙaddararsa ba, amma wannan siyanta aka yi da sakaci da rashin sa ido akan wasu abubuwan da ke faruwa a cikin gida. To yanzu a wani hali Haidar ɗin yake? Da sauƙi za a ce, domin akwai bambancin yanzu da ranar da abin ya faru, duk da ƙurajen da ke bakinsa sun hana shi magana, amma yana kallon mu da ido kuma yana gane komai. Abin zuƙar numfashin da aka saka masa ma yanzu an cire, yana iya numfashin babu laifi. Alhamdulillah, ko iya haka aka bar min shi Allah na gode maka. Abin da na iya furtawa kenan kafin na silale a hankali na koma na kwanta. Lif na yi kamar mai bacci, amma zuciyata ta farfasa take yi tamkar ana dahuwa a cikinta. Muryar Inna Kulu na ji tana faɗin, ashe har ya tafi. Eh, ya tafi. Iya amsar da Umma ta bata kenan. Inna Kudu ta iso inda nake ta dafa kaina tare da gyara min zaman filan, sannan na ji ta ce babu abin da za mu ce da yaron nan sai godiya, domin kuwa tun ranar da abin ya faru yake ta zaryar asibitin nan, ni ban ma san wanda ya faɗa masa ba. Allah dai ya kyauta, amma wannan bimbinin nasa ko kaɗan baya burge ni, sai kashe kuɗinsa yake yi a banza, bayan kuma an nuna masa ba a so ya daina amma ya ƙi. Amsar Umma kenan wacce ta sa na ji wani siririn farin ciki ya ɗan tsarga min, domin alamu ya nuna zahiri yana tare da ni a kowane motsi na. Sai dai ni ma na yi mamakin zuwansa asibitin. Muryar Sajida na ji tana gaishe da su Umma bayan ta yi sallama. Ya jikin nata ta tambaye su, sannan ta je kusa da ni tana faɗin, Allah ya baki lafiya anti. A raina na ce amin. Su Umma ma na ji sun amsa da hakan kafin Umma ta ce da ita, zo ki zauna bar na koma wurin Haidar. Bayan ɗan lokaci shiru ya ratsa tsakani. Can na ji sauke ajiyar zuciyar Sajida a cikin kunne na kafin ta ce, in na ga abinci nan na zo muku da shi. Haba Sajida, ke shi kenan ba kya gajiya, ke kenan ɗawainiya ko da yaushe? Ta ce babu komai inna, ai yi wa kai ne. To babu komai, Allah ya saka miki da alheri. Ina mai gidan naki ko ba tare kuka zo ba? Amin ya Allah, shi ya kawo ni inna, amma ya tafi wani wuri sai ya dawo zai shigo ku gaisa. To Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Muna godiya sosai da ɗawainiyarku. Amin ta faɗa sannan shiru ya ratsa tsakani kafin na ji Sajida ta ce, wai ni kam inna har yanzu muguwar matar can bata amsa laifinta ba? Ina fa ta kafe kai da fata akan ita bata san komai ba, kuma shi kansa kawun naki ya goya mata baya, dan ya ce bai amince da za ta yi wa Haidar hakan ba. Hasali ma gani yake yi a waje ne aka yi masa abin ba a cikin gidansa ba. Lallai ma abban sa Haidar, ban san me yasa Barira ba ta laifi a wurinsa ba. Yanzu duk wannan ta'asar da ta aikata wa ɗansa bai gani ba, sai goya mata baya yake yi yana ƙoƙarin kare ta. To Allah ya kyauta kawai za a ce. Amma wallahi ni dai na zargi ita ce da wannan zaluncin kamar yadda Umma ta yi hasashe.
Don Allah ku ce a ci gaba da hora shegiya har sai ta ji wuya ta yi bayanin komai da kanta duniya ta ji. Don wallahi da za a bar ni ni kaina sai na kusa kashe tsinanniya. Saboda Haidar baya zuwa ko ina a unguwar nan sai wurina, kuma banda makarantar boko da islamiyyarsa da ke cikin unguwar babu inda yake zuwa. Domin da an taso yana wurina sai an kira magariba na tura shi masallaci, kuma da ya dawo gidan na bashi abinci ya ci yake komawa gidansu. Sai kuma da safe idan zai je makaranta ya biyo, sannan a ɗan zaman da na yi a unguwar na ga yadda 'yan iskan ƙawayenta suke zariya a gidan. Domin duk aka zo yi mana barka da arziki na raka mutane, ina hango wasu za su shiga gidan ko sun fito, ko kuma wani lokacin ma na ganta a bakin ƙofar gidan tana hira da ƙawayenta har da shewa. Kuma wallahi ya sha faɗa min baya son kwana a gidan, tsoro ake bashi. Idan na tambaye shi wa ke bashi tsoro sai ya ce shi ma bai sani ba. Na ce yayi ta addu'a idan zai kwanta babu abin da zai same shi. Akwai Allah, dan tun a nan duniya sai ta girbi abin da ta shuka kafin ta je lahira ta iske sakamakon laifinta. Sallamar Amina na jiyo yasa na yi hanzarin buɗe idona, babu shiri na ji wani kuka ya zo min, na yi hanzarin danne shi saboda ganin ta tare da wasu abokanan aikinmu. Inna Kulu ta tarbe su bayan ta shimfiɗa musu tabarma suka zazzauna. Gaishe-gaishe suka fara yi a tsakaninsu kafin su tambayi jikina tare da yi min fatan samun sauƙi. Da ƙyar na iya buɗe bakina na amsa ya jikin da suke yi min ɗaya bayan ɗaya. Zuwan wata nurse ya sa kowa ya mayar da hankalinsa a kanta saboda zare min ruwan da take ƙoƙarin yi cikin zafin nama. Ta ce idan akwai abin da zan yi, na je na yi kafin a ƙara jona min wasu ruwan. Ƙoƙarin saukowa daga kan gadon na fara yi saboda zuciyata cike take da son ganin Haidar. Inna Kulu ta kama ni na sauko tare da tsayuwa akan ƙafafuna. Jikina ya hau rawa saboda jirin da nake ji yana kwasata. Sajida ta miƙe cikin sauri ta ƙara riƙe ni tana faɗin, "Anti, ko ba za ki iya tafiya ba ne, ki zauna kawai, kada fa ki je ki faɗi." Hannu kawai na ɗaga mata ina ƙoƙarin tafiya. Inna Kulu ta sakala hannuna a wuyanta. Kai tsaye ban ɗakin da ke cikin ɗakin ta nufa da ni. Cikin wata murya na ce da ita, "Wurin Haidar zan je inna. Ki bari ki yi wanka tukunna, ko za ki ji ƙarfin jikinki." Ban musa mata ba muka shiga ban ɗakin. A nan ta bar ni bayan ta kawo min ruwa masu ɗumi da sabon soso da sabulu. Shiru kawai na yi na kasa wankan, sai kukan da na cizga a cikin ban ɗakin tamkar zan sheɗe. Domin na yi ta fatan mutuwa ta zo min cikin gaggawa ta tafi da ni a lokacin, ko da zan samu rage jin abin da nake ji a cikin zuciyata. Wataƙila shirin da Inna Kulu ta ji na yi ne ya sa ta dawo, ganin ko ruwan ban taɓa ba, ta fara ƙoƙarin yi min wankan da kanta. Dama ina tunanin yadda zan yi da kanular da ke hannuna, domin ba na jin zan iya yin wani aiki da hannun idan ba cire min ita aka yi ba. Bayan ta ƙara cuɗa min jikina tas, ta ɗauraye min ko'ina, sannan ta taimaka min na saka kaya a jikina. Riƙo ni ta yi muka fito. A lokacin har abokanan aikinmu sun tafi an bar Amina da Sajida. Sai ƙarin Firdausu da na gani wacce ta zo daga baya. Gani na yasa suka taso suna jera min sannu. Bakin gadon na zauna ina jin jiri yana ɗiba ta har lokacin. Inna ta zubo min abinci a plate. Ta dinga bani a baki ina ci ina rantsa ido saboda ɗacin da nake ji da toshewar da maƙoshina ya yi. Sai da ƙyar loma ke wucewa. Ban ci abincin da yawa ba, na buƙaci ruwa ta bani na gora waɗanda suke cikin jerin kayan da MD ke kawo mana. Ruwan na ɗan sha da yawa sannan na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Sannan suka dinga jera min har abincin da na ci ya ɗan faɗa min. Firdausi ta yi min ya jiki, na ce da sauƙi, sannan na miƙe ina cewa da Inna Kulu bari na gano Haidar. Ta saka hannunta cikin nawa muka nufi ƙuryar ɗakin. Firdausi da Amina suka biyo mu. Sajida ta tsaya tsare mana kayan dubiyar da ke baje cikin ɗan saƙon gadon. Tafa muke juwa tana kwasa ta har muka isa ɗan ƙaramin ɗakin, inda tun kafin mu isa wurin na hango shi akan gado idonsa a rufe alamun barci yake yi. Nan take na ji kuka ya zo min, babu shiri na toshe bakina tare da zuƙe shi ya koma cikin sauri. Kansa na tsaya ina ƙarewa fuskarsa kallo domin kuwa gaba ɗaya ya sauya sanadiyar ƙurajen da suka cika masa baki, sannan ya yi baƙi saɓanin hasken da na san shi da shi, kuma ya rame irin ramar da za a gani tun a kallo ɗaya. Na ce haka Allah ya mayar da kai Haidar, kuka ne ya kuɓuce min duk da ban so yin sa ba, amma na kasa zaruntar da nake ƙoƙarin yi ko don sassautawa zuciyata zafin da take yi. Haƙuri suka dinga bani kowa da abin da yake faɗa, saɓanin ummata da ita ma kukan take yi, duk da ƙarfin zuciyarta da na sani, domin abu ne mawuyaci ya saka umma kuka sai ta ɓaci. Na ɗauki mintuna ina dannar zuciyata domin na tsayar da kukan da nake yi. Hannunsa na riƙe, idona akan fuskarsa, kamar an bashi umarni ya buɗe idonsa ya sauke su duka a kaina. Mama, abin da ya fara faɗa kenan cikin bakinsa da ƙuraje suka kumbura masa. Isa na yi dab da kansa, na duka saiti da goshinsa, na haɗa kaina da nashi wuri ɗaya. Ina rera kuka.
Hannunsa ɗaya ya sa ya dafa kaina cikin sigar rarrashi. Babu zato na ji ya ce da ni, "Mama, ki tafi da ni gurin ki, maciji nake tsoro." Babu shirin ɗaga kaina ina ƙare masa kallo cike da son ƙarin bayani na shanye kukana na ce, "Maciji kuma Haidar?" Kai ya ɗaga min sannan ya rufe idonsa kamar mai bacci. Ganin haka yasa na yi hanzarin kiran sunansa na ce, "Haidar, faɗa min ina kake ganin macijin?" Idonsa a rufe ya ce, "Mama, bakina ciwo yake yi, don Allah ki tafi da ni gidanku, maciji zai cinye ni." Kuka ya fara yi wanda ya daidai da zuwan babban likitan da ke duba shi. Haƙuri ya dinga ba mu tare da umarnin a bar shi ya huta, a daina takura masa da magana. Wasu allurori ya yi masa yana kansa har ya koma bacci. Dole muka yi jugun-jugun, kowa da abin da yake kitsawa a ransa. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi tare da ƙurawa fuskar Haidar kallo, tamkar ita ce za ta bani amsar da nake son ji daga bakinsa. A yau an yi sa'a ya yi magana, don tun da aka kawo shi bai ce komai ba, sai bin mutane da ido kawai yake yi kamar mai neman wani abu. Ganin babu wanda ya ce komai, hakan ya sa na gano kukan da ke shimfiɗe akan fuskokinsu duka. Ashe ba ni kaɗai nake kukan ba, har su ma yi suke yi. Zancen zucin da na yi kenan domin ban yi zaton ganin kukansu ba. Bayan likita ya ƙare da shi, ya waigo ya kalle ni yana ‘yar dariya ya ce, "Ya jikin naki ke?" Na ce masa da sauƙi. Iya abin da na ce kenan ina goge fuskata ta gama jiƙewa da hawaye. Cikin sigar kwantar da hankali ya ce da mu, "Ku yi haƙuri kun ji? Insha Allahu zai samu sauƙi kwanan nan, saboda magungunan da muke ɗora shi a kansu za su taimaka masa sosai wurin toshe cutar da ke jikinsa, kuma idan an yi nasarar kashe ta, zai samu lafiyar har mugun ciwon da ake tsoro zai bar shi. Ku dai ci gaba da yi masa addu'a, bidar Allah sauƙi zai samu." Allah ya amince, Ubangiji ya shiga al'amarin, haka muke so ai. Allah ya zama gatansa da mu baki ɗaya. Allah ya tayar da shi cikin ‘yan uwansa. Addu'o'in da suke yi masa kenan kowa da kalar tasa. Ni da likitan muna ta faman faɗin amin amin. Kafin ya wuce ya bar mu a nan yana duba sauran marasa lafiyan da ke kwance a cikin ɗakin. Ni kam sai juya batun macijin nake yi a raina, saboda ban gano inda zancensa ya dosa ba. Akwai abin da yake faruwa da shi wanda ake bashi tsoro da macijin domin a firgita shi. Shin ko dai da shi ne ake saka shi yin abin da ake so domin a samu ya aikata? Tafiya na ilu zan faɗi, Umma da ke kusa da ni ta yi hanzarin saka ni jikinta, su ma suka taso suka rirriƙe ni, aka zaunar da ni akan kujera tare da jera min sannu, amma na kasa amsawa sai bin su kawai nake yi da ido, tamkar wata sabuwar 'yar maye. Haƙuri zaki yi fa, dan dole sai kin ƙarfafa zuciyarki saboda cuta ce an riga da an yi mana ita, kuma babu halin dawo da hannun agogo baya. Da kotun duniya ma bata isa ta raba mu da shi ba, balle har wannan azal ɗin ta faɗa kansa. Zancen Umma kenan cikin karyayyar murya a ƙoƙarinta na son ɗora ni akan dakalin jarumta domin kawai na shanye damuwar, amma ta kasa juriyar ɓoye ta a fili. Ta ƙarashe maganar tare da fashewa da wani irin sabon kuka. Ganin haka yasa nema buɗe nawa sabon shafin. Cikin wani shaƙaƙƙen sauti mara daɗin sauraro wanda nake jin zuciyata tana bugawa da sauri da sauri, cike da mugun zugin da take yi min tamkar tana darewa. Dan Allah Umma ku yi haƙuri, Zaituna ki daina kukan nan haka, kin san ba lafiya ce ta ishe ki ba. Zancen Firdausu kenan da Inna Kulu saboda Amina ma ta yabi kukan take yi. Tashi mu je ki kwanta, zaman ki a nan zai ƙara gurgunta 'yar lafiyar da muke ganin ta samu. Inna Kulu ta yi magana tare da kama ni iya ƙarfinta na miƙe, jikinta ta saka ni cike da ƙarfin hali, muka bar wurin zuwa gadon da aka kwantar da ni. Amina ta biyo mu aka bar Firdaus tana baiwa Umma baki akan ta daina kukan da take yi ita ma. Shiru na yi, na rufe idona ina sauraron mugun gudun fanfalakin da zuciyata ke yi, babu ƙaƙƙautawa balle sassauci. Kuma a hakan nake sauraron maganganun da Inna Kulu take faɗa tare da Amina. Wannan masifar har ina, cewar Inna Kulu. Cikin wani amo mai nuna tsantsar damuwar da take ciki, Amina cikin kuka ta ce, "Inna, don Allah kada a bar matsiyaciyar matar nan ta ci bulis, tunda ta ƙi faɗa a saka mata hular kwano. Ko da bala'i sai ta yi bayanin dukkan abin da ta san ta aikata masa, amma idan ba haka ba, da wuya ta faɗa kai tsaye, tunda ta san bata shuka masa gaskiya ba. Wato abin akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Domin shi ɗan iskan mijin ya ce matarsa ba za ta aikata ba, sannan shi an tabbatar banda makaranta babu inda yake zuwa, to a makarantar ake saka shi ko a hanyar gida zuwa makaranta? Ni fa wallahi inna su biyu nake zargi, ko shi ko matarsa, bana zaton shi ne Amina. Dan duk lalacewarsa ba zai aikata wa ɗan cikinsa haka ba, duk da dai sanin gaibu sai lillahi, wanda ba a zaton zai yi abu idan aka tsananta bincike za a same shi da hannu dumu-dumu a ciki. Allah dai ya ƙara kare mu daga sharrin wannan lokacin. Amin inna, amma kam an dai ga mutum sanin abin da ke zuciyarsa kuma sai Allah. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi saboda zantukansu duka ba sa min daɗin ji, inda da hali na fi so a bar ni kaɗai na yi ta jinyar zuciyata.
Hakan ya sa na yi farin cikin ganin nurse ɗin da za ta mayar min da ruwa. Bayan ta gama saka lamun goran ruwan, na kalle ta da ranannin idanuwa na nace, "Don Allah ki min allurar bacci, ba na son jin motsin komai a kusa da ni." Murmushi kawai ta yi min sannan ta ce da ni, "Dama yanzu za ki yi barcin ai, saboda zuciyarki tana buƙatar hutu sosai." Rufe ido na kawai na yi cike da fatan barcin ya ɗauke ni, ko da zan daina hango Haidar yana abin da ake faɗa, saboda na kasa daina hango shi a cikin hoton zuciyata da irin firgitar da yake yi a lokacin da ake tsoratar da shi. Ban sanya aka yi barcin ya mamaye ni ba. Domin tun ina jin hirar Inna Kulu da Amina sama-sama idona akan rufin ɗakin har na koma hango duhu a idon nawa kafin na tantance barci ya ɗauke ni. Ban tashi farkawa ba sai cikin duhun dare lokacin da nake ta jin sautin kuka sama-sama yana tashi. A firgice na zabura saboda mummunan mafarkin da na gama yi da Haidar. Gadon na diro ina zare allurar ƙarin ruwan, idona akan Kawu Sale da ke tararrashin Inna Kulu. Bakina yana rawa nace da su, "Inna Kulu, ina Haidar? Ba a dai tafi da shi ko ina ba ko?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri Zaituna, ki rungumi wannan ƙaddarar da ta same ki, saboda babu mai rayawa da kashewa sai Allah. Ki ɗauki aro aka ba mu Haidar, kuma yanzu yana da kyau mu karɓi abin da aka zo mana da shi, ko da ba ma farin ciki. Ina za ki je? Ita ce tambayar da na ji Kawu Sale ya yi min cikin raunanniyar murya. Kallonsa kawai na yi kamar ban gane me ya faɗa ba, saboda babu abin da nake muradin gani a lokacin face yaro na. A guje na nufi ɗakin da yake kwance saboda wani sabon kuzarin da nake ji a jikina kamar na jima da samun lafiya. To sai dai me, kafin na ƙarasa Umma ta sha gabana, amma daga inda nake ina iya hango lulluɓen da aka yi wa Haidar da zaninta. Hannu na fara nuni da shi a saitinsa, bakina yana karkarwa nake faɗin, "Ku buɗe shi, bai mutu ba, ya faɗa min ba zai tafi ya bar ni ba tunda yana so na. Umma, a buɗe shi, wallahi bai mutu ba." Maganar da na hatta ma kenan, bakina yana rawa tare da durƙushewa a ƙasa ina wani irin kuka mai ɗauke da ruwan hawaye da majina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Umma ta faɗa. Da hanzari na tashi tsaye idona akan wasu ma'aikatan asibiti saboda ganin sun ɗora shi akan wani gado suna tura shi za su bar wurin. Cikin sauri na nufe su tare da riƙe ƙarfen gadon ina ƙoƙarin buɗe shi ina faɗin, "Ku bar mini ɗana don Allah, wallahi bai mutu ba. Saboda ya sanar da ni ba zai tafi ya bar ni ba." Ji na yi an ɓamɓare hannuna daga jikin ƙarfen, ina kallo aka tafi da Haidar kafin wani sabon jiri ya kwashe ni na tafi lo na zube a ƙasa. Da gaske Haidar ɗina ya tafi ya bar ni? Don Allah kada ku ce ya bar ni a lokacin da nake da ƙishirwar kusanci da shi. Maganganun da na farka da su kenan a cikin bakina a lokacin da aka ɗebe tsammani da samun rayuwata, saboda sumewar da na yi tsawon kwanaki 3 ban farka ba, domin zuciyata ce ta kai matakin gajiya da aiki. Kuma an ba da tabbacin da na wuce wasu awanni da aka ɗiba sai dai a yi haƙuri da ni, saboda tun kafin lokacin zuciyata ta kumbura, kuma likita ya tabbatar wa da su Umma ƙirs ya rage ta buga. Sai gashi na rasa ɗana mafi soyuwar zuciyata a cikin ‘ya'yana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne